Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin kasance ku a wannan YouTube channel Bin Usman TV a fassarar furucin announcement, wato sanarwa mai ɗauke da bayanai masu muhimmanci da kuma faranta zuciya wanda Dr. Nicholas ya fitar a cikin bidiyo. A inda ya fara da cewa, "Hey Pioneers, Happy Pi Day 2023." Kamar yadda kuka sani cewa mukan yi bikin ranar Pi Day ne a kowace 14 ga watan March. Ba wai don kawai ta bayyana a wasu calendars ba, a'a, sai dai hakan ya dace ne da anniversary na launching ɗin Pi Network, wanda yanzu shekaru 4 kenan cif. Wow, lokaci yana gudu gaskiya. A shekarar ta gabata mun cimma manyan abubuwa da dama wanda ya haɗar da wanzar da KYC, fara aiwatar da sabon tsarin mining, migration na Pi Coin zuwa mainnet, fitar da developer tools na platform na Pi da dai sauransu. A yau muna tafe da labaruka masu faranta zuciya tare da wasu ginshiƙan bayanai wanda ba manufar mu kaɗai mu sanar da ku ba, a'a, domin zaburar da ku don ɗaukar mataki da kanku. A tare mu core team da Pioneers mun aiwatar da abubuwan da muka fi bada fifiko wajen gina project ɗin da ke bayyana babban makasudinmu na cimma adalci da daidaituwa da aka gina a tafiyar Pi. Ya ku al'ummar Pi, wanda ya haɗar da Pioneers, core team karan kansu da kuma saura developers. A yanzu ya kamace mu da mu mai da hankali kan gamayyar abin da mu al'ummar za mu yi a tare don tafikar da ainihin muradanmu na Inklus Network domin ya ci gaba ya bunƙasa, sannan ya matso da mu gab ga shiga Open Mainnet. Waɗannan muradan abubuwan ƙwara biyu ne kacal. Na ɗaya, mass KYC da kuma migration da Pi Coins zuwa mainnet blockchain. Muradi na biyun shine samar da utilities na haƙiƙa a tsakanin al'ummar Pi wanda za su iya amfani da Pi ɗin da suka yi mining domin mu'amalantar su, wato su utilities ɗin da aka samar na siye da siyarwa da sauransu. Muradai biyu da zarar mun cimma su, katanga da ta zame mana shamaki da Open Mainnet za mu rushe ta. Kamar yadda bayani ya gabata a white paper ta 2021 cewa waɗannan muradun na Inklus Period su ne sharaɗin kaiwa ga Open Mainnet. Don haka, domin cimma waɗannan muradai, Pi Network ya dogara ga gamayyar mambobin al'ummar Pi su taho domin su tsoma hannu a cikin lamarin. A yau, muna gabatar da ababen da muka fitar, sannan za mu zayyanar da ƙarin haske akan yadda Pioneers za su yi domin wanzar da ire-iren abubuwan da za su yi don ba da gudunmawarsu a tafiyar Pi Network da kuma muradan Inklus Network. Gaba ɗaya waɗannan abubuwan za a iya sanya musu take da "What can I do for Pi?" Ma'ana, me zan iya yi a matsayina na pioneer domin ba da gudunmawata nima a tafiyar Pi? Kowa da kuka gani yana da irin tasa gudunmawar da zai bayar. Da farko, za mu fara yin duba game da abin da su core team karan kansu suke aiwatarwa a yanzu. Sannan yi magana akan al'ummar developers, saura pioneers. Daga cikin sashi na ɗaya daga muradanmu na farko, a yau core team suna buɗe KYC ga kowa da kowa. Wanda domin cimma wannan muradin, muna gabatar da tentative KYC program, ma'ana wani shiri ne na KYC wanda idan aka fara yin shi babu ranar tabbas na gama shi, wanda hakan zai bai wa al'ummar damar su KYC ɗinsu. Yarjewa algorithm damar bincika bayanan da pioneers suka miƙa, sannan validators su sake yin nazari a kansu. Sannan again, mun fitar da wata fasali da zai baiwa pioneers damar tunasar da membobinsu da suka yi referral ɗinsu domin su zo su KYC tare da migration Pi ɗinsu zuwa mainnet. Sai kuma muradinmu na biyu da muke son cimmawa, wato utility building. A yadda muna fitar da testnet ecosystem interface da yake bayyana testnet community apps, wanda a can ne pioneers za su iya bincika bunƙasar applications na Pi tare da bayar da shawararsu akan application na developers, me ake da buƙatar a gyara a kansu, sannan su fara da ganin yadda mainnet ecosystem zai kasance da sauransu. Domin ƙari akan tallafawa yayin samar da utilities, core team ta wanzar da wasu sauyi da ci gaba ga abubuwan da developers suke da buƙata, wanda ya haɗar da App to User Payment API, Developer Wallets, sannan mun inganta abubuwa da za su sauƙaƙe gudanarwa na hackathon a Brainstorm app da ke Pi Browser. Bugu da ƙari, muna gabatar da sabbin Utility Creation Ambassador Programs guda biyu. Na ɗaya, Ecosystem Ambassador, Local Businesses Ambassador. Jakadun al'umma ana tsammani daga gare su su bayyanar da kansu don ɗaukar mataki tun kafin faruwar al'amari, sannan da fitowa don taimakawa al'umma tare da cuɗanya da developers akan aikinsu na ƙashin kansu da kuma aikin da yake da buƙatar ilimi da ƙwarewa don gudanar da su. Duka waɗannan zai kasance ga masu son gina sabbin application ko kuma waɗanda za su haɗa apps ɗin da suke da su don su dace da tafiyar Pi.
Su kuma local businesses ambassador, ma'ana jakadun da ke ɓangaren 'yan local businesses kamar masu kamfanonuwa haka da sauransu, to su jakadun ana tsammanin su wanzar da su zuwa ga Pi. Local businesses da yawansu a mabambanta ɓangarori na duniya sun riga da sun amshi Pi a matsayin form of payment domin musayar goods and services. Sannan pioneers za su iya taka muhimmiyar rawa don wanzar da ire-iren waɗancan kasuwancin. Ya isa ka ga core team. Yanzu bari mu tafi ga ɓangare na biyu, mu kalli abin da su kuma al'ummar developers suke yi, wanda za a iya hango da hasasowa ta hanyar duba da Pi Hackathon na farkon kwata wanda ya gabata kwanan nan, wanda aka samu hackathon sama da ƙwara 360. Developers a duka faɗin duniya sun bayyanar da mabambanta use cases wanda ya haɗar da applications da suka shafi kafar sadarwa, harkar kuɗaɗe, kasuwanci, wasanni, labarai da dai sauransu da dama. Ana gayyata ku zuwa Brainstorm na Pi domin ku yi nazari akan ayyukan da suka wanzu a can, tun kafin ma a ida sanya su zuwa ga testnet ecosystem interface. Ire-iren waɗannan ƙoƙari na al'ummar developers sun wanzar da gudunmawarsu ga Pi Network da kuma bunƙasar al'ummar Pi ta hanyar gina apps da za su dace da wayoyin hannu wanda za su haifar da amfani ga pioneers. Wanda nan da ba da daɗewa ba, nan da wani ɗan lokaci za mu fitar da wasu tsare-tsare ga developers domin taimaka muku da supporting ɗinku akan ƙoƙarinku na samar da utilities. Abu na uku, bari mu kalli su kuma pioneers me za su iya yi a tafiyar. Kamar yadda dukkanin waɗannan nasarorin suka kasance masu banƙaye, makasudin da suke ciyar da mu gaba, muke gangarowa daga enclosed zuwa open mainnet, wanda wannan shine mafi sha'awa. Ko da yake za mu iya cimma wannan ƙudurin ne kaɗai idan dukkanin participant, wanda ya haɗar da core team, developers da kuma pioneers, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin shirya network ɗin ya tumbatsa tare da shiri domin faɗawa open mainnet. Haka kuma, idan har muna so open mainnet ya zo a nan kurkusa, to dole sai mun dage sosai matuƙa. Abin da yake a zahiri dai shine muna buƙata dole sai mun cimma muradai biyu da muka riga muka ambata a baya, wato mass KYC, mainnet migration, sai kuma utility building. Yanzu da ya kasance an riga da an saki ko fitar da duk wasu jigajigan abubuwa masu muhimmanci game da KYC da kuma gamayyar ecosystem, lokaci ya yi da su pioneers za su haɗa ƙarfi da ƙarfe don gina da bunƙasar waɗannan muradai guda biyu. To abin tambaya, wani taimako gudunmawa su pioneers za su samar a dukkanin ɓangarorin muradan biyu? Amsa, a ɓangaren KYC da migration zuwa mainnet, akwai abubuwa ƙwara uku da pioneers za ku iya yi domin wanzar da gudunmawarku. Na ɗaya, ku yi ƙoƙarin ganin kun tsallake KYC tare da migration zuwa mainnet. Shine dai a taƙaice ku kammala cike mainnet checklist ɗinku. Na biyu, za ku iya zamantowa validators domin taimakawa saura sabbin da suke yin KYC ɗin. Saurin gudun KYC da kuma migration a kowane yanki ya danganta da wadatattun samuwar validators a wannan yankin. Don haka, ku yi ƙoƙarin ganin kun haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin KYC da migration ɗinku yana sauri a yankinku. Sai abu na uku, na daga gudunmawar da za ku iya bayarwa shine ku yi ƙoƙarin nusar da abokananku su zo su yi KYC ɗinsu. Za ku iya tunasar da su ta kowace irin siga, wanda ya haɗar da sabon fasali da muka fitar, wanda za ku aika saƙon tunasarwa kai tsaye zuwa ga waɗanda suke under referral ɗinku da kuma security circle. Takaice dai, pioneers za su iya ƙara gudun KYC da kuma migration ta hanyar kimtsa kansu da kuma ƙoƙarin ba da dama da ƙarfafa gwiwoyin sauran pioneers domin su ma su kimtsawa shiga mainnet blockchain. Yanzu mun ji ta ɓangaren KYC irin gudunmawar da pioneers za su bayar. Saura ɓangaren utility building, shi kuma wani gudunmawa pioneers suke da shi a sashin? Amsa, a ɓangaren utility building akwai 'yan abubuwan da za ku iya yi. Na ɗaya, ku yi developing na Pi apps idan har za ku iya yi. Har kuna da wata ƙwarewa a ɓangaren software engineering, kuma ya zamana za ku iya developing web-based app, to ku yi ƙoƙarin kun gina application ɗin na Pi da kanku. Amma idan ya zamana ba ku da wannan ƙwarewar, kuma ya zamana kuna da wata hangen nesa mai ƙarfi, to abin da za ku yi shine ku samu abokan harƙalla da kuma developers da za ku iya samu a Brainstorm domin kuma ku yi ginin application na Pi. Tuni akwai duk wasu ababai da developers suke da buƙata domin developing ɗinsu akan Pi Network. Sannan akwai wasu da dama da za su zo a lokacin da ecosystem ɗin yake ci gaba da bunƙasa. Sai dai bai zama dole a ce sai kun yi developing na app da karan kanku ba domin taimakawa ginin ecosystem. Za ku iya tsoma hannu a sabon tsarin ecosystem ambassador idan ya zamana kuna da wasu da za su iya yi muku hanya, waɗanda za su iya gina applications ko kuma sauya app ɗin da ake da su su koma ɓangaren Pi apps. Haka kuma za ku iya zamowa a local businesses ambassador. Sannan a ƙarshe, Ku je ku yi amfani tare da nazari akan application na Pi da suke wanzazzu a halin yanzu. Ko da kuwa ba za ku iya building ko cuɗanya a cikin waɗancan abubuwa ba, to za ku iya ba da gudunmawarku ta hanyar amfani da apps ɗin na Pi da karan kanku da suke a Pi Browser. Wanda idan kun yi hakan, to zai taimaka wa su developers su iya samar da wasu apps masu amfani ƙwarai da gaske, wanda a ƙarshe babu shakka za su gamsar da ku, ku pioneers. Muna godiya ga ɗaukacin pioneers for another great year of Pi. A yanzu fiye da kowane lokaci, mun dogara akan kowa da kowa a cikin al'ummar Pi, haɗa ƙarfi da ƙarfe domin cimma muradanmu, wanda hakan ne zai kusantar da mu kusa da mainnet. Let us see what we can build together.